Tsakanin kiraye-kirayen ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko wayanda suke wayanda ake ce musu 'yan bindiga, sannan ɓangare na biyu gwamnatoci da kuma 'yan sa kai. Daga wancan lokacin zuwa yanzu, duk wani wanda zai yi lissafi da ƙididdiga zai iya faɗa maka cewa natijar da aka samu ko aka san haka. Yanzu ko shekaran jiya nan, cikin satin nan, a nan Katsina, kwamanda ne na sojoji, 'yan bindigan nan suka je suka kai hari. Ka ku ga duk harin da za a kawo a ce kwamanda na soja yana gurin har harin ya ci shi, ka ku san masifa ce. Ma magana ba ce ta ɗan sa kai, wannan rigimar yanzu bala'in ya fi ƙarfin shi. So kiran da za mu yi ga wa'annan masu kai hare-hare, don ba fa daina kai hare-haren nan suka yi ba. In abu ya shafe ka, ya shafe ka kawai. In bai shafe ka ba, shi kenan bai shafe ka ba. Kuma dama wannan ita ce mafi yawancin ɗabi'ar 'yan Najeriya. Sun ce wai ruwan da ya doke ka shine ruwa. Kaga wannan maganar banza ce. Ruwa ko bai doke ka ba, wallahi ruwa ne, ko ba gaskiya ba? To hare-haren nan wallahi ba daina kai su aka yi ba, masu kai hare-haren nan. Ko ɗazu na saurari wata mata inda aka kai wani harin, abin akwai ban tausayi ƙwarar gaskiyan gaske wanda suke kai hare-haren nan. To ba za mu daina kiransu ba da yi musu wa'azi da nasiha. Inda gashi za a shiga damuna, ko kuwa shi mutanenmu wani guri sun ja sun tsaya sun ce ba Fulatani bai isa ya zo kiwo ba a gurin. Su kuma sun ja sun tsaya sun ce shi kuma mai noma bai isa ya je gona noma ba. Ba dama su yawo da dabbobinsu su kiwo a kashi. Su ma kai ma an ka tafi gona a dafe ka, a yi maka wadda ƙumatu, a damƙe ka, a je a ajiye ka, a yi ta ciniki yadda ka san wani bujiminsa. Haka ake. Yanzu ga damuna ta yi, wanda kowa ya san cewa wannan matsalar tsaron da ake fama da ita tana da alaƙa da wato ƙarin talauci ta fuskar abin da ya shafi tattalin arziki. Domin lokacin da mai noma bai samu ya yi noma ba, ko wayanda ya kamata su kiwo ba su ma, shikenan tattalin arziki a ƙasa ba ƙaruwa zai ba, ƙara mai zai durƙushewa zai. Saboda haka na kira ga wasu daga cikinsu, saƙo ya zo min ta wata hanya, kuma zan sake kiransu akan wannan abin da na faɗa a wancan karatun, cewa duk mutumin da yake son ku da alkhairi, kamar yadda kowa ya sani mafi yawancinsu ko duka suna jingina kansu zuwa ga addinin Musulunci, suna kuma tuciya, suna alfahari cewa su musulmi ne, kuma suna son Allah, kuma suna son wa. Ai kowa ya gabana da aka zo sallar Idi, ba ku gansu a wani masallaci ba sun halarci sallar Idi. Wai wani yana ganin wai tun daga sun fito fili sallar Idi, ko ya kamata. Na ce musu abin da ba ku gane ba, duk inda suke irin wannan rayuwar, mutanen da ke yankin, mafi alheri shine su basu su ci gaba da harkokinsu, don ba za su iya hana su ba. In ka zo ka ba da wani information akan jami'an tsaro a kansu, nan ba za a iya kare ka ba, sannan su sanda za su taho maka ba wanda kuma zai iya kare ka. Ya za ka yi? Ba kana ji kana kallo ba, dole ka zira musu ido. To yanzu ana ji ana kallo aka gansu sun taho da tarin mashinan su da bindigoginsu, sun taho mai sallar Idi, ga mutanen gari ana kallo. Kaga da waɗanda suka zo manufarsu shine kawai su sha jinin mutane, da daga ina za su fara? Kaga daga filin Idi za a yi. Kowa ya ga wannan bidiyon a wannan sallar ta bana. To tunda kuna cewa ku musulmi ne, har ma kuna cewa kuna son Allah, har ma kuna cewa kuna son wa, kuna son manzan Allah, to wannan ƴan uwantaka ta musulunci da Allah ya saka ici, ku duba ku gani a siyaƙin da kashe wani aka yi ana ƙoƙarin aidiya a biya, amma Allah ya ce wato ya ayyuhal ladina amanu ko kutiba alaikumul qisasu fil qatl al hurr bil hurr wal abd bil abd wal unsa.
Sai ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf. Kaga ya kashe shi, ana ƙoƙarin za a biya diya, amma har yanzu Allah yana kulla alaka cewa wanda aka kashe da wanda yake san ƴan uwan juna ne. To wannan dalilin yasa tunda ba su cire kansu daga musulunci ba, sun yadda su musulmai ne, to mu ma ba za mu cire su daga musulunci ba. To wannan yasa muke kiransu, muke cewa su ji tsoron Allah, su tuba. Wannan hare-haren da suke kaiwa musamman a lokacin da za a shiga damuna zai fi ƙara kawo cikas a harkar abin da ya shafi mafi yawancin gurare. Ɗazu wani bawan Allah ya bani labari, ya ce mana su dai kan yanzu a yankunansu da suka ga bala'i ya yi bala'i, ya ce to yanzu sun fara nemo wa kansu mafita, cewa su zo duk masu wannan aikin su yi sulhu da su, ba sai gwamnati ta shiga ba. Kuma wannan na cikin abin da ya sa kaga muna ta jin tsoron cewa a zo a gyara. Saboda duk ku je ku duba ku gani, ya ce min wallahi garuruwa yanzu wajen gari 70 sun yadda cewa in sa kai su fitan musu daga garin ba su buƙatar su, saboda sun fahimci bala'in ƙaruwa yake. Su wayannan ɗin a zo a zauna a yarjejeniya da su, su ba su su zauna lafiya. To ku ji tsoron Allah, ku daina kai wannan hare-haren a yanzu. Lokaci yayi, alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. To maganar da na yi akwai dalilin da yasa nake maimaita ta, kuma muna kiran ku. Na lissafa wasu mutane na ce, kuma na sha faɗa a wasu munasabobi, wanda ke bibiyar mu a lokacin da muka fara magana, shi in ina yin wata magana yana ganewa, amma wanda ba bibiyan mai yake ba, kawai yanzu ya ji na fara wata magana, bai san ta ina na faro ta ba, bai san kuma dalilin da yasa nake yin ta ba a yanzu. Da haka kiran da muke yi zuwa gare su, wannan musuluncin da suke tutiya da shi cewa su musulmai ne, kuma har suna cewa suna son Allah, suna son manzon Allah, so su duba alfarman musuluncin nan, sannan su duba girman Allah da suka ce suna ƙauna. Wannan abu lokaci yayi, musamman a lokacin da gwamnati ta yi albishir cewa za ta buɗe ƙofa ta sulhu da tattaunawa gwamnatin tarayya. To mafi ƙaranci ya kamata a samu sauƙin hare-haren nan a guraren da ake kai hare-haren nan. Na lissafa wasu mutane, ba wani dalili ya sa na lissafa su ba sai don ku ɗauki izina. Larabawa na wata magana suna cewa al'aƙilu shine mani itabara bi ghairihi, mai hankali shine abin da ya faru da wani daga nan ya ɗauki wa'azi. Da haka suke cewa mallam ya atabir bi ghairihi yu'tabaru bi. Idan abu ya faru da wani kai baka ɗauki wa'azi ba, to za a dawo yanzu kai ake ɗaukar wa'azin a kanka. Na lissafa wasu mutane, na ce daga ciki su duba su gani yau ina Kacalla Ali yake. A'a, da na ce ina yake, ina nufin ku duba ku gani, ba wanda a cikinku ku da kanku kun yadda abin da kuke yi ba daidai ba ne, kun yadda, kuma a zuciyarku kun gamsu cewa abin da kuke ba daidai ba ne. Shi yasa daga cikin godiyar da muke ma Allah, mutane ku gane cewa da ba su ɗauki abin cewa halal ba ne, addini ne. So da sun halatta wa kansu cewa kashe mutanen in sun yi ma lada Allah zai ba su addini, to wata kuma sabuwar matsala ce. So da wanda duk ya kashe ka yana tsammanin in ya kashe ka ma lada Allah zai ba shi, kana ganin zai kakkauta gurin kisan ka? To sun yadda cewa abin da suke yi ba daidai ba ne, su da kansu sun yadda, sun gamsu. To tunda kun yadda abin nan ba daidai ba ne, ba wanda ke fatan ya haɗu da Allah da wannan aikin a cikin ku. Wannan shine dalilin da ya sa maka kirawa ne kafin shi Buharin daji ba hanya ya mutu ba, a hanya ya mutu. Shine muka ce kwana-kwanan nan daga cikin 'yan bindigan nan mafiya haɗari shine akwai Kacalla Ali. Nan muka zo muka yi ta kira, bai dawo ba, a hanyar nan mutuwa ta zo ta same shi. Akwai Damina, wanda lokacin da ya kama mutane mutum 100 da wani abu a Zamfaran nan, mun zo mun ta kira, to muka ce ya tuba. Akwai Janare, akwai ko Ɓaleri ne, akwai waye-waye ire-iren su dai da muka ta kira muka ce a dawo a gyara a tuba. To waɗanda suka rage yanzu akan ƙaidin rayuwarsu su ji tsoron Allah su dawo su tuba. Wannan magana nake, wani zai ga cewa daga nan masallacin Dan Fudiyo, wallahi ni na san saƙona zai kai musu. Kai ne in baka sani ba to baka sani ba. Daga nan yawwa, da izinin Allah saƙon zai kai. Saboda haka ku ji tsoron Allah, Ku tuba. Ba wanda yadda to ai dama dalilin karantarwa kenan. Ba muna karantarwa ba ne saboda wanda ya saki hanya ya dawo. Ai dalilin ne sa muke karantarwa kenan, wanda yana daga cikin abin da wasu suka kuskure na maƙasidu na karantarwa. Shi yasa in mun samu lokaci, akwai littafin da Usai wannan Sheikh Salihul Munajjid ya rubuta, hanyoyin da manzon Allah yake bi wajen magance kurakuran mutane. Yanzu wasu suna so ne karantarwa, kai ka ci abin da suke so shine ya zamanto dama asali mutanen kirki kawai za mu dinga alaka da su wajen karantarwa. Alhalin daga cikin manufar karantarwa, na kirkin ana so ya ƙara kirkin, wanda ba na kirkin ba ya dawo ya zama wa. Saboda haka da an ganka da wani ko wata, ko da manufarka dan ka rage ɓannar suka ɗora su akan hanya, sai abin ya zama wa. Ku duba kwanan nan da muka yi nasiha akan wata matsala ta yan fim ɗin nan, muka jawo hankalinsu. Eh, saboda haka in Ahlus sunna ba su canza tsarin karanta wasu ba, wala kuna ji kuna kallo, wasu za su biyo ta muguwar hanya, mutanen da kuka yi watsi da su su kwashe su su zuba cikin wata aƙida mara kyau, kuma su dawo su zama maƙiyanku da gaske. Kawai mun ɗauka ce an banda zage-zage ba abin da za yi shine karantarwa. Shi yasa da na ce muku gwargwadon iya yadda ka iya ɗura a shari'a a social media, to da ka ɗana kyamara, gwargwadon ba yadda ba wai maganan ka buɗe littafi kai karatu ka ja ilimi ba, ba shi ba ne yake. Duk wanda ya fi iya hayaniya a social media, to mutane wani lokaci galibi za ka canza a tafi a cika. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka muna kiran ku da ku tuba ku dawo, har yanzu akwai lokaci, ku gyara alaƙar ku da Allah. Hanyar da gwamnati ta buɗe ta ce tana kira zuwa ga sulhu, albishir ɗin da ta yi, lallai muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana lokacin da matsalolin nan za su yi sauƙi ko su kai ƙarshe. Mun dai ba da misali muka ce yanzu waɗannan hanyoyin daga nan zuwa Kano, yanzu duk mutumin da ke nan hanyar, ba wani mutum da ke bin hanyar Zaria yanzu yana tsammanin wani abu zai faru da shi. Amma a baya ai mun yi lokacin da daga nan zuwa Zaria baka da tabbas komai zai iya samun ka, ballantana kuma hanyar Abuja, ita wannan ta zama aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urusha. An yi lokacin da ba wani mutum da yake da tabbas a kanta kowane lokaci, kowane rana. Amma yanzu da Allah an samu sauƙin abin a nan hanya ko ba a samu ba? An samu. Wanda yake mazaunin Abuja ne, ƙarfe 8, 9 mutum yana iya tasowa daga can ya shigo garin nan, kuma baya tunanin wani abu zai faru da shi yanzu akan hanya. To yadda na nan ɗin suka yi sauƙi, duk inda ake fama da matsalolin nan muna roƙon Allah ya nuna mana lokacin da za su yi sauƙi, al'umma ta zauna lafiya. Wannan shine fatan da muke. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.